Ga labaran Barca guda takwas da suke tashe a ciki da wajen Barcelona a wannan safiya. Farawa da bismillah, a labari na farko. Wasan Valencia a Camp Nou sai dai mu'ujiza. Saboda haka tuni Barcelona ta fara tattaunawa da ƙungiyoyi. Saboda haka an fara tattaunawa a Barca akan yiwuwar buga wasan a filin wasa na Girona. Amma har yanzu babu tabbacin cewar za a buga wasan a filin. Shi dai wannan fili ana ta ƙoƙarin gyara shi domin ganin an buga wasan La Liga na farko a cikinsa wanda Barcelona za ta yi a gida. Duk da cewa La Liga ta ba Barca damar soma wasa guda uku a waje. To amma da alama ba za a ƙarasa kammala filin a kan lokaci ba saboda girman filin. A kullum an rawaito cewar ma'aikata aƙalla 4,000 ne suke aikin filin tare da ci gaba da gyara ko'ina da ake ƙoƙarin gyarawa, amma har yau filin ya ƙi kammaluwa, inda ma'aikata suke aiki daga safe har zuwa ƙarfe 12 na dare. To amma da alama dai wasan da wuya ya bugu a wannan filin. Saboda haka Barcelona tana ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen wannan dambarwa ta hanyar yarjejeniyar buga wasa a filin wasa na Girona. Kuma dai me zai faru? Kafin lokacin wasan na Valencia za mu zuba ido mu ga me yake faruwa. A labari na biyu, Barcelona ta ƙulla yarjejeniya da Oriol Romeu, wato sarkin soyayya, domin kawo ƙarshen kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A yanzu haka dai majiyoyi da dama sun rawaito cewa ɗan wasa Romeu yanzu fa ba ɗan wasa ne na Barcelona ba, kuma tuni shi da Barcelona suka yi odabo da juna, wanda hakan ke nufin cewa yana nan yana neman wasu ƙungiyoyin, yayin da Barcelona kuma ta samu fili a cikin dokokin nan nata da suke takura mata na ƙayyada cinikayyar 'yan wasa, inda ta samu filin yin rijistar wani ɗan wasan. Rahoto ya rawaito cewar ɗan wasan da Barcelona take so ta yi wa rijista a yanzu shine ɗan wasa Gerard Martins, wato kataki na gurtu, sarkin kai farmaki da kuma defending, wanda yake shalele a wajen Hansi Flick. Yanzu haka dai za a yi rijistar Gerard Martins a wannan mataki, yayin da Barcelona kuma take ci gaba da ƙoƙarin warware wasu matsalolin, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. A labari na uku, Girona na sha'awar ɗaukan Inaki Pena, Barca kuma na so ta sabunta kwantiragin ɗan wasan ta hanyar rage masa albashi, sannan sai ta bayar da shi aro. Saboda haka idan ɗan wasan ya tashi, Barcelona za ta tabbatar ta yi amfani da wajen domin yin rijistar ɗan wasa Szczesny, wanda yanzu haka yake jiran shi ma a yi masa rijista, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na huɗu, wasan Barca na gaba dai kamar yadda aka sani za a buga shi ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante a satin La Liga na biyu da somawa, inda ake sa ran za a buga wasan a ranar Asabar a watan Agusta na 2025 da misalin ƙarfe 8:30 na dare a filin wasa na Ciutat de Valencia, wato filin wasa na Levante. 'Yan amana, wani irin fata kuke wa Barcelona a wannan wasa? A labari na biyar, Barca na neman siyar da ɗan wasanta Hector Fort, amma tayin da take samu daga ƙungiyoyin da suke neman siyan shi bai kai mata ba, kuma bai yi mata ba kwata-kwata, duba da daraja da alkadarin da take gani a tattare da wannan ɗan wasa. Yanzu ana sa ran za a bayar da shi aro kafin ƙarshen kasuwar cinikayyar 'yan wasan nan da muke ciki ta wuce. 'Yan amana, shin kuna so wannan haziki kuma zakakurin ɗan wasa ya bar Barcelona? Kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Labari na shida, Barcelona na ƙoƙarin kammala sabunta kwantaragin ɗan wasa De Jong kafin a rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta wannan kakar wasan da muke ciki. Wannan bazara dai an yi ta hasashen cewa De Jong zai ƙara kwantaragi, amma ana samun tasgaro daga ɓangaren ɗan wasan, wanda mutane suke tunanin kamar baya kishi ko son Barca ne. To amma wasu majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa ɗan wasan yana son Barcelona, kuma matsalar da ake samu shine mayinta son kuɗi tare da kawo cikas da ejen ɗinsa, wato wakilinsa, yake kawowa, wato Ali Dorson. To saboda haka ne tuni ɗan wasa De Jong ya rabu da wannan wakilin nasa a jiya, inda tuni sabon wakilin nasa da ya naɗa ɗan ƙasar Netherlands ya tuntuɓi Deco har sun soma tattaunawa duk ajiyan domin mai ganin an sabunta wannan kwantaragi, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. A labari na bakwai, gidan rediyo gami da jaridar TV3 ta ayyana ɗan wasa Pedri a matsayin gwarzon ɗan wasan Barcelona na kakar wasan da ta wuce ta 2024 da 2025, inda ta ce a kaf 'yan wasan Barcelona Babu fa wani ɗan wasa wanda ya taka rawar gani ta a zo a gani wanda kuma ya zama jigo gami da zuciyar kawo nasarar da aka yi a kakar wasa sama da Pedri, inda tuni ta gayyace shi tare da mika masa kyauta. 'Yan amana, shin kuna ganin wannan batu da suka bayyana haka ne? Ko kuwa akwai wani ɗan wasa da ya fi Pedri da ya fi shi cancanta lashe wannan kyauta ta TB3? A labari na takwas, Lewandowski a jiya ya koma atisaye tare da tawaga, amma rahoto ya tabbatar da cewa ba lalle wannan ɗan wasa ya soma wasa a cikin 11 farko da Barcelona za ta gwabza da Levante ba. Ana sa ran kamar da yadda aka saba, Shark wato Ferran Torres shine zai jagoranci gaban Barcelona a cikin 11 farko, inda Lewandowski zai soma a benci, wanda daga baya kuma ake sa ran ɗan wasan zai dawo tare da ci gaba da fafata wasa, kamar yadda majiyoyi da dama suka rawaito, ciki kuwa har da Diario Sport. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.